Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama ku ji yadda za ta kaya a wannan sabuwar shekara ta 2020 a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wato wasu manyan abubuwa guda biyar waɗanda ake tunanin za su faru a wannan sabuwar shekarar, musamman a wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood wacce aka fi sani da Hausa Film Industry. Da fatan za ku gyara zama domin mu kawo muku abubuwan daki-daki wanda ku ne za ku ɗaura shi akan harsashenku ko kuma falsafarku. Ta hakan za mu fahimta shin abin ci gaba ne ga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko kuma dai koma baya ne. Ku saurare mu.
Kar ka bar ni in zama ba.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa. Abu na farko da za mu ɗauka shine labarin Nafisa Abdullahi, wato jaruma kuma producer, wato mai shiryawa, wadda ko ba komai kowa ya san fim ɗin da ta shirya, wanda kuma fim ɗin ya yi kasuwa matuƙa, wato fim ɗin da ake kira da suna Yaƙi a Soyayya. Nafisa Abdullahi a karon farko ta rubuta a shafinta na Twitter a wannan sabuwar shekarar cewa za ta fara ba da umarni a cikin wani fim ɗinta da za ta fitar mai suna Zainab Ali, wato za ta zama darakta mai ba da umarni maimakon mai shiryawa da take a baya. Nafisa Abdullahi ta rubuta wannan abu ne a shafinta na Twitter da Instagram a yayin da manyan jarumai suka yi mata fatan alkhairi, ciki har da jarumi Ali Nuhu, wanda suka taya ta fatan alkhairi da fatan fara ba da umarni a sa'a. Baya ga haka ne Nafisa Abdullahi ta yi tattaki, wato ta tafi ƙasar waje, wato ƙasar Amurka, domin ƙaro karatu akan wannan fanni da take so ta fara, kuma sannu a hankali ta kammala abin da ta je yi kuma ta dawo. A wannan sabon shekarar ne dai za ta fara bada umarni a cikin wannan shiri nata mai suna Zainab Ali. Yanzu abin jinkiri ko kuma abin jira a gani shine shin ya wannan fim zai kasance, ya kuma salon wannan fim zai fito a ciki, kasancewar dai wannan jaruma wannan bada umarni ne na farko, kuma a ce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood mace dai an san ba sa bada umarni, amma gashi a wannan karan Nafisa Abdullahi za ta fara. Ya wannan fim zai kasance, ya kuma za a gan shi? Sai mu zuba ido mu gani abin da zai faru a wannan sabon shekara, domin ya zo da sabon salo, mace za ta zama darakta a cikin kuma fim na farko wanda nata ne, na kamfaninta ne, mai suna Zainab Ali. Nafisa Abdullahi kenan, muna jimurin sauraron ki domin mu ga salon da wannan shekara ta 2020 za ta zo da shi wajen gabatar da directing a sabon fim ɗinki mai suna Zainab Ali. Sai abu na biyu a jerin abubuwa biyar da muka ambata wanda za su faru a wannan shekara ta 2020, wato shine labarin Adam A. Zango, wanda aka fi sani da Adam Usha ko kuma Prince Zango, wato tattarewarsa gami da sanarwarsa ta barin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood gami da tattara iyalansa da komawa jihar Legas. Iko ikon Allah. Wato jarumin da a wancan lokaci da ya tattare iyalansa da kuma sanar da cewa ya bar wannan masana'anta ya koma jihar Legas da zama, ya ce kuma zai ba da ƙarfi ne wato wajen yin waƙoƙi kuma gami da haɗin gwiwa da manyan mawaƙa wato na jihar Legas ɗin, ta yanda waƙa za ta fi ƙarfi yanzu a ɓangaren sana'arsa. Sannan ya ce fim ɗin ma dai zai ringa yi, amma jifa-jifa idan aka buƙaci yi, a cewa Adam A. Zango. To abin zuba ido a gani a wannan sabuwar shekara, domin Adam A. Zango bai daɗe da tarewa a jihar Legas ba, shine wato a jira a gani shin mai Adam A. Zangon zai kasance, wato ya gobansa ko kuma ya lokacin da ya kasance.
A jihar Lagos a wannan hali, shin ya yanayin karɓuwarsa zai kasance? Shin zai karɓu kamar yadda ya karɓa a arewacin Najeriya cikin harkar fina-finai ne, ko kuma zai samu tunja-tunja gami da ƙalubale? Wannan shine abin zuba ido a gani, wato samun nasarar shi ko kuma saɓanin haka, wanda shine abin da al'umma suka zuba ido suna gani. Duk da kasancewar an samu labari da dumi-dumi cewa Adam A. Zango ɗin a shafinsa na Instagram ya yi unfollowing na kowa, wato dukkanin waɗanda yake bi ya sallame su daga cikin abokanansa gabaki ɗaya, ya daina bin kowa a shafin Instagram, wato yana nufin zai ginu ko kuma zai fara wata sabuwar rayuwa a jihar Lagos. To dai muna jimirin sauraron ya yanayin waƙoƙin nashi za su kasance a can jihar Lagos. Muna nufin dai karɓuwarsa ko saɓanin haka, kamar yadda al'umma suke jimirin sauraro. Wannan shine labari na biyu. Ga na ukun nan.
Na riƙe alkawari zafi.
Abu na ukun shine za mu iya cewa abin nema ya samu, domin ba tun yau ba wato masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood take kiranye-kiranye da gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya da gwamnatin local government akan su saka hannun jari ko kuma su shigo harkar fim ɗin nan domin a ringa damawa da su, domin ta haka ne kurin fim ɗin zai ringa samun damar da zai ringa gogayya da shauran takwarorinsu wato na kudu da ma kuma takwarorinsu na duniya ko kuma na Afirka baki ɗaya. Amma gwamnatin tana kunnen uwar shegu da wannan batu. To a karo na farko a sabuwar shekara, gwamnatin ta shigo cikin wani al'amari na wani fim da za a shirya mai suna Kano, wanda fim ɗin zai ƙunshi wato ɓangaren Kannywood, sannan zai ƙunshi ɓangaren Nollywood, wato kuma da ɓangaren Hollywood. Idan aka yi la'akari, fim ɗin dai fim ne da za a yi shi a matakin duniya baki ɗaya, domin ya haɗa ƙasar Amurka da kuma kudancin Najeriya ɓangaren Inyamurai da Yarbawa, sannan kuma da ɓangaren arewacin Najeriya Kannywood, wato Hausa Fulani. Wannan fim ɗin dai zai lashe miliyoyin kuɗi, wanda har yau ba a fitar da alƙalima na yawan kuɗin da zai lashe ba. Kuma wannan fim ɗin, wanda ya zo da wannan labari wani Inyamuri ne ɗan jihar Abia wanda mazaunin ƙasar Amurka ne, wato ya zo da wannan project, wato ƙuduri na ganin cewa an yi wannan fim ɗin da zai karkata wajen ba da tarihin Kano, wato asalin jihar Kano, da kuma tarihin kudancin Najeriya da kuma tarihin Afirka da tarihin baƙaƙen mutane da suke zaune a ƙasar Amurka, wanda wannan fim ɗin akan haka zai karkata wajen nuna al'adu da addinai da kuma shiga ta kowace irin ƙabila. Da kuma fim ɗin za a yi shi ne da yaren Hausa zuwa yaren Turanci da Iyamuranci da Yarbanci da kuma yaren wato Larabci ma a cikinsa. Kuma bayan haka fim ɗin za a haska shi a dukkan sinemu na duniya baki ɗaya, a cewar wannan wanda zai ɗauki nauyin wannan fim ɗin tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano. Sannan za a fassara fim ɗin da yarurruka da yawa kamar Larabci, Canisanci, Faransanci da Jaminanci da shauransu, a cewar wannan. To muna jira dai mu ga fim ɗin nan da za a fara wato screening, tantance jaruman da za su fito a fim ɗin a cikin wannan wata na ɗaya na Janairu na shekara 2020 da muke ciki. Muna jimurin sauraro mu ga yadda fim ɗin zai kasance da kuma jaruman da za su samu damar shiga cikin fim ɗin. Labari na huɗu a cikin jerin labaran abin da ake hasashen za su faru a 2020, wato shine ƙungiyar nan ta shirya fina-finai waɗanda su ma za mu ce takwara ne da Kannywood, wanda suka kira kansu da Kada na jihar Kaduna, wanda su ba sa ƙarƙashin Kannywood, wato su ma kamar yadda aka ce Kannywood, ke ɗin ana nufin Kano, su ma shine suka ƙirƙiri nasu mai suna Kada, wanda su kuma 'yan jihar Kaduna ne suke ta yin fim ɗinsu. Amma kasancewar Kannywood ta riga ta yi ƙarfi, ta amsa amo da babu wani suna da zai iya zuwa ya shafe ta, hakan yasa ba a jin ɗuriyarsu, duk da ƙoƙarin da suke ta yi na ganin cewa sun fito da kansu kuma ba su daina ba. Amma dai hakan bai ba su dama wato sun samu wani haske da al'umma za ma su gane su ba, kasancewar akwai Kannywood. Duk da wasu suna gani ƙalubale ne, abin kaico ne da rashin haɗin kai a ce arewacin Najeriya kaɗai wato akwai Kannywood, sannan kuma ga wani Kada bayan akwai Nollywood.
To a haka dai su ma suke ta ƙoƙartawa. To a wannan dai damar sun yi wasu 'yan gyararraki, ga su Fitar Adamu suna neman haɗin kansu Adam A. Zango domin a zo a haɗe kai domin ganin an bawa Kada ƙarfi don ta kai wani tasiri da za ta shafe tarihin Kannywood. To yanzu dai wannan shirye-shiryen da suka yi a wannan shekarar zai fara aiki, shine muke so mu zuba ido shi ma mu gani a wannan shekarar, shin Kada za ta iya nasarar shafe tarihin Kannywood domin ta kafa kanta ta zama tana amsa amo tamkar Kannywood ɗin? Wannan shine abin jira mu gani a wannan shekara ta 2020.
Waje ba alkawar in ka aure ni.
Sai abu na biyar kusan na ƙarshe da ake tunanin su ma za su wanzu a cikin wannan shekara ta 2020, wato shine wannan furodusan nan da aka san shi wanda bai fiye jin tsoro saka kuɗinsa wajen gabatar da fim ba komai tsadarsa, wato wannan matashin nan Abubakar Bashir Mai Shadda, da kuma shi kansa ɗayan daraktan nan, malami lakcara, wato ko marubucin littattafai, wato Kabiru Musa Jammaje, kuma producer wanda yake gabatar da fim na Turanci da Hausa, wanda idan ba ku manta ba akwai fim da ake kira Light and Darkness, wato Duhu da Haske, shi ya yi wannan fim ɗin. Sannan ya zo ya yi There Is a Way. Haka zalika ya zo ya yi dai fina-finai waɗanda suka ba shi damar shi ma shigowa masana'antar nan, amma shi salansa Turanci da Hausa ake haɗawa. To haka dai suka haɗa haɗaka da shi Bashir Mai Shadda, yanzu haka za su fitar da wani fim wanda suka masa laƙabi da The Right Choice. Me The Right Choice? Abinda suka kira shi da kalmar Turanci kenan, The Right Choice, abin nufi zaɓi na gari, zaɓi na gari, zaɓi na gari sunan fim ɗin nasu. Fim ɗin da shi ma aka yi harsashen za a kashe wato ɗimbin miliyoyin kuɗi, domin an yi fim ɗin ne tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, yayin da za a gayyato manyan jaruman kudancin Najeriya na Nollywood da manyan jaruman Kannywood waɗanda suke jin Turanci domin fim ɗin ya samu matakin shiga duniya.